Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Ɗaya, amma ta wani magabaci ya ce kowa ya san gidan ubansa. Tun da an faɗa mana wannan magana, ya kamata ya zama darasi a gare mu. Arewa, mu farka. Idan bacci muke yi, mu tashi mu farka. Arewa, mu farka, domin wannan abun a yankinmu kadai yake faruwa. Sauran yankuna ba zai faru ba ma, dan ba za su yadda ba. Arewa, mu farka. Idan ka koma ta wani gefe, ka ce musulmi mu farka. Wannan abun yana faruwa ne cikin musulmi kadai. Idan waɗanda ba musulmi ba ne, ba za su karɓi wannan abun ba, kuma ba za su yarda da shi ba. Don haka musulmi mu farka. To kaji, Bahaushe ya ce zara ba ta barin dame. In dai ana zara, to dame zai ƙare. Kuma in ana kashe mutum 80 a yi jana'izar su a rami ɗaya, a kashe 70 a yi jana'iza a rami ɗaya, a kashe 100 a yi jana'iza a rami ɗaya, ana nan za ku ƙare, ana nan za ku ƙare. Don haka arewa mu farka, musulmi mu tashi tsaye, a yi abin da za a yi wannan al'amarin ya tsaya. To kaji, wani ya kawo maka tauhidi ce kaddara ce, kaddara ce, amma a arewa kadai kaddara take, akan musulmi kadai kaddara take. Ya laha min kadari, wannan irin kaddara. Mutum ya faɗi magana sai ka kalle ka san wannan bai da hankali. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu, Allah ya tsare mu daga munanan ayyukanmu. Hakika wanda Allah ya shirya shi ba mai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi ba mai shirya shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai manzansa Annabi Muhammad bawansa ne, manzansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyarsu da kyautatawa har izuwa ranar tashin alkiyama. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah, kada mu bari mutuwa ta zo kanmu face muna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan ya zama wajibi gare mu. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, yau maganar tamu ka ce maganar jiya ce ta dawo, dama muna yawan yin magana a kai. Wani al'amari ne mai girma, mai mahimmanci, magana ce akan mafi girman laifi, mummunan laifi wanda yake janyo fishin Allah, laifin da yake janyo tsinuwar Allah, laifin da yake janyo kora ta Allah, laifin da yake janyo Allah ya nisata mutum daga rahamarsa. Duk a cikin laifi babu wanda shaidan yake kwaɗayin a yi shi ya kuma yaɗu kamar kashe-kashe, saboda girman kashe-kashe, saboda haɗarin kashe-kashe. Kaga kisa, matuƙar jini ya fara zuba a ƙasa, to Allah kaɗai ya san inda zai tsaya. Matuƙar jini ya fara zuba a ƙasa, mutum ya duba ya ga jinin mahaifinsa yana tsilala, ko jinin ɗansa yana tsilala, ko jinin ɗan uwansa yana tsilala. A lokacin da mutum ya duba ya ga wannan, shaiɗan zai sanya masa a zuciya, kai ma kada ka yadda ka bullo ta wata hanya, kai ma kai mai kafa. To daga nan an fara kenan. Allah ya tsare mu daga zubar da jini. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana gamdakatar har mu koma ga Allah ba mu kashe kowa ba. Wannan muna roƙon Allah ya mana wannan alfarma. Allah ka tsare mu daga kashe wani, ko da gangan ko da kuskure. Allah ka tsare mu daga rayukan bayi. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Allah ka sa kar mu kashe kowa, kuma ka tsare mu kar a kashe mu, in dai ba wurin jihadi ba ko shahada. Wannan matsala ta kisa shine laifi na farko da aka fara yi a bayan ƙasa. Allah ya ba mu labari cikin Suratul Ma'ida aya ta 27.
Zuwa aya ta 31, Allah ta'ala ya ce ka karanta musu labarin ‘ya'yan Annabi Adamu guda biyu, waɗanda saɓani ya shigo a tsakani, ɗaya ya rantse cewa zai kashe ɗaya, shi ko ɗayan ya ce ba ƙarfi ne ba ni da shi ba, amma in ka ce za ka kashe ni, ni ko ba zan tura ko in tilasta kaina sai na ga na kashe kan ba, ba zan yi haka ba. Amma abin da zai hana ni in kashe ka, inni akhafu Allah rabbal alamin. Wannan shine saƙon. Ina jin tsoron tsayawa gaban Allah ubangijin bayi ranar tashin alkiyama. Wannan yasa ba zan kashe ka ba. Inni akhafu Allah rabbal alamin, ina tsoron Allah ubangijin halittu. Duk da an kira sunan Allah, an yi magana akan Ubangiji da tsoronsa, amma wannan ya riga tamada fil ism, ya yi zurfi, zuciyarsa ta raya masa ya kashe ɗan uwansa. Faqatalahu, aiko ya kashe shi. Fa asbaha min al-khasirin. Tun daga nan ya shiga wata irin asara mai girma. Nan gaba za mu ji irin asara, asara mai girma, duk duniya ba wanda ya kai shi asara, domin ya cika account ɗinsa da bala'i mustamir wanda zai ci gaba, ya ko kashe shin. Allah ta'ala ya gwada masa gazawarsa tun a duniya, yadda zai binne gawan ma bai iya ba. Allah ta'ala shine ya turo algurab, hankaka, suna faɗa da juna, ɗaya kashe ɗaya, ya tona rami ya binne. Tun daga nan ya gane ashe jahili ne shi, ashe wawa ne, bai san ma yadda zai binne gawan ɗan uwansa ba bayan ya kashe shi. Don haka yake cewa kai cona, ina ma da ina da hankali in yi irin wannan hankakar, fa'uwariya sau'ata akhi, in iya binne gawan ɗan uwana. Fa asbaha minan nadimin, sai ya waye gari cikin masu nadama. Don haka duk masu zubar da jinin al'umma, ka sani ya kai mai zubar da jinin mutane, za ka yi nadama a duniya kuma za ka yi nadama a lahira. Waɗanda ake ɗauka haya kilas, a ɗauke su haya su kashe wasu ko su kai ma wasu ƙauyuka hare-hare, bayan sun cika aiki sun dawo gida sun zauna suna shan shayi ko suna shan giya ko suna shan abin da suke sha, da za ka tambayi labarin zukatansu babu daɗi. Babu wanda zai zubar da jini zuciyarsa ta masa daɗi, babu shi. A lokacin yana cin kuɗin da aka bashi amma yana nadama, yana cin abin da aka bashi amma yana nadama. Wannan shine halin da mai kisa yake shiga a ciki. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce la tuqtalu nafsun zulman, babu inda za a yi wa wata rai kisan kai, kisan gilla, ba inda za a kashe rai bisa zalunci, kisa na mugunta irin wanda aka saba yi, illa kana ala ibni adam al-awwal kiflun min damiha, face dan Annabi Adamu wancan na farko wanda ya fara kashe ɗan uwansa yana da wani yanki na laifin da aka yi. Duk wanda ya kisan kai aka ba shi zunubi 1000, za a ƙirga wasu 1000 a sake zubawa cikin akan ɗin ɗan gidan Annabi Adamu cin na farko. Idan aka ba shi zunubi miliyan, za a zuba ma wancan. Idan aka ba shi zunubi 100, haka za a zuba ma wancan. Li'annahu kana awwalu man sanna al-qatl, shine farkon wanda ya koya wa duniya kisa. Duk kisan da Isra'ila take yi, dan gidan Annabi Adamu nan shi ya fara koya musu. To kaji, duk kisan da ake yi a duniya bisa zalunci, shine farkon wanda ya fara zubar da jini, shine farkon wanda ya fara kisa. Don haka da shi aka yi koyi kuma da shi ake koyi. Allah ka tsare mu daga kisa, Allah ka tsare mu daga kisa. Wannan hadisi babu ko shakka yana cikin littafin Sahihul Bukhari, hadisi na 3335, haka ya zo cikin Sahihu Muslim hadisi na 1677, haka nan yana cikin Sahihun Nasa'i hadisi na 3996 da sauran littafan malamai. Allah ta'ala ya faɗi cikin Suratul Ma'ida aya ta 32 yake cewa min ajali zalika, sakamakon irin wancan ganganci na salwantar da rayuka, katabana ala bani Isra'il, don haka muka ɗorawa, muka wajabta wa banu Isra'ila doka, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, duk wanda ya ganganci ya kashe rai Ba tare da wannan ran yayi laifi ba ko yayi kisa ba, fa ka'annama qatalan nasa jami'an, kamar ya kashe mutanen duniya ne baki ɗaya. Duk wanda ya kashe mutum ɗaya kamar ya kashe mutanen duniya ne. Wanda ya rayar da mutum ɗaya ya ceci ransa kamar ya rayar da mutanen duniya ne. Ashe kenan sai ka zaɓa wa kanka me ya dace da kai, ka zaɓa wa kanka a matsayinka na mutum ko a matsayinka na musulmi menene abin da ya dace ka yi. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu ainihin da tsarewarsa. Babu ko shakka ‘yan uwa, ka tambayi kanka ina ga masu kashe bayin Allah babu dare babu rana, masu kashe manoma, masu kashe manoma babu dare babu rana, masu kashe bayin Allah ba dare ba rana, ko da wani lokaci ba su da aiki sai kashe bayin Allah. Wanda wani lokaci ita gaskiya ai guda ɗaya ce, ana ganewa? Ko kwanan baya na ga wani bidiyo, wasu makiyaya Fulani, ina kyauta zaton ko dai 'yan Nijar ne ko 'yan wani yanki dai nan Najeriya. Mutum ya yi noma, bai yi niyyar girbi ba, suka sa shi girbin dole, yana girbi suna zuba masa shanu. Kaga wannan zalunci ne. Shi yasa ba abin da zai iya zaunar da duniya lafiya sai musulunci. Tuntuni musulunci ya magance wannan matsalar. Ba za mu goyi bayan ka dan kana ba fulatani dan uwanmu, ba mu goyon bayan ka. In baka kyauta ba baka kyauta ba, don doka Allah ɗaya ce akan kowa. Haka nan ba mu goyon bayan kuma a afka ma wanda bai yi laifi ba dan kawai yana ba fulatani, ba mu yadda da wannan. Kenan wanda ya aikata laifi doka ta hukunta shi daidai laifinsa, wannan shine adalci kuma shine abin da muke akai. Allah ya ɗora mu akan daidai, ya ba mu ikon gyarawa, don wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Allah ya tsare mu. Kisa laifi ne mai girma, shine balbali na duk wata fitina, shine fetur na rugujewa. In dai ana so al'umma ta ƙone gaba ɗaya, to a bari ana kisan kai a cikinta. Idan kana neman diga na rushe zaman lafiya, to kisa ne. Idan kana neman matattara hayaniya, to a zub da jini ka gani. Idan kana neman awwalul fashal, abu na farko da zai fara ruguza mu shine kisa dai, kuma alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. Alama daga cikin me alamomin tashin alkiyama, kisa alama ce. Da kaga kisa yayi yawa ba kan gado, to an kusa a yi tashin alkiyama. To kaji wani malami ya ce ina ganin al'umman nan mu ne za a yi tashin alkiyama a kanmu, don duk wata alama ta bala'i ta bayyana. Duk wata alama ta bala'i ta bayyana. Da idan aka yi kisan kai a gari sai kowa ya watsi, ko? A yanzu ba sai dai a riƙa tsallake gawar, kowa ya tsallake wuce sha'aninsa kawai, wani ma ya taka, ba abin da ya dame mu. Wannan masifa ce, Allah ya tsare mu. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce la taqumu sa'a, alƙiyama ba za ta tsaya ba har sai jahilci ya bayyana da fitina. Mutum ya ta kashe mutane bai san dalilin da yasa yake kashe mutane ba. Barin Fulani a rugage cikin jahilci da rashin sanin addini da rashin ilimin zamani, ɗan kuɗinsu da aka ware na nomadic education duk kun haɗa kun cinye, wannan ya taimaka wurin shiga bala'in da ake ciki. Ko da mutane za su zo marasa manufa mai kyau, sai ya zama sahalul manal, ana iya kama shi nan da nan a ɗora shi akan abin da yake ba daidai ba kuma ya ci gaba da aikatawa. Saboda ba ilimin addini, bai san waɗannan ƙa'idojin ba, bai san Allah ba, bai san manzan Allah ba. Idan aka kama mutum ana tattaunawa da wanda ya kama shi, kai da kaji wannan kasan jahili ne na gaske, ba ya da wani jari na ilimi na sanin rayuwa. Mutum ne kawai a daji, babu abin da ya sani. So don haka Alƙiyama ba za ta tsaya ba sai jahilci ya bayyana ko'ina, fitina ta yaɗu, ƙarya ta yawa, ai ta ƙarairayi ta gidan rediyo. Yau an kama 'yan ta'adda, yau an yi kaza, ashe duk ƙarya aka shirya. Ƙarya ta yawa. To kaji kasuwanni su zo kusa, tun ana kasuwanci a shago sai a dawo ana yi cikin waya. Ka sayar ka saya, kasuwa ta zama kusa. Da kasuwa sai ka tafi cin kasuwa, amma yanzu kana iya cin kasuwa a ɗakinka. Ko ba haka ba? Saboda juyin zamani alama ce ta alƙiyama. Zamani zai zo kusa, wa yakthur alharaj, za a samu abin da ake kira alharaj. Menene alharaj? Aka tambayi manzon Allah, ya ce alqatlul qatl, ai ta yin kisa ba kan gado, ai ta yin kisa ba kan gado. Ka tambayi kanka, akwai ranar da ba a kashe mutum a Najeriya? Idan bandit ba su kashe ba, Boko Haram za su kashe. Idan su ba su kashe ba, sojojin gwamnati za su kashe, ko 'yan sandan gwamnati, ko jami'an tsaro, ko 'yan sa kai. Sai ka ji dai an zub da jinin wani. Yana da wahala gari ya waye, rana ta fito ta faɗi ba a zub da jinin kowa ba a Najeriya. Yana da wahala a Najeriya. Kuma a harkar zubar da jini a Najeriya babu abin da ake na ɗaukan mataki. Zuwa yanzu babu ƙasa da ake ƙyale jinin mutane a banza kamar Najeriya. Kuma Najeriya musamman arewa. Amma kaga a kudu da aka samu wani ɗan sanda kuma yana da mukami, ya yi kasassaɓa ya kashe wata mace lauya, suka tasa shi gaba, 'yan kudun nan suka tasa shi gaba sai da aka yanke masa hukuncin kisa. Tsakaninsu ne fa, ba ma musulmi ciki, amma suka yi ta bin maganan sai da aka yanke ma ɗan sandan nan hukuncin kisa. Idan da a arewa ne da ya ci banza, ba abin da za a yi. Ƙarshe ma iyalin wanda aka kashen a sa su biya wani abu na ɓata mai suna, ko ba haka ba? Inda arewa ne, kai malam, wannan al'umma tamu, Allah ya ba mu iko mu gyara, Allah ka sa mu gyara. To kaji, don haka ya ku bayan Allah masu daraja, ya ku bayan Allah masu daraja, mu sani halatta kashe mutane da kuma rashin ganin daraja na jinin mutane da rayukan mutane da fadawa cikin mutuncinsu ana iyo, fadawa cikin dukiyarsu ana wadaƙa, inna ma yanshawwanil jahali bi aqibati zalika. Rashin sanin sakamako ne. Wanda ya san bala'in da ke jiransa in yayi kisan kai ba zai yi ba. Duk wanda ya san masifar da ke gabansa in ya kashe wani da ba zai yi ba. Don haka wanda ya jahilci abin da zai je ya dawo, abin da zai biyo baya, ba zai yadda ya aikata abin da ya aikata ba. Don haka Allah ta'ala ya ce, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan. Allah ta'ala ce wanda ya kashe mumini da gangan, mu ji wannan magana, wanda ya kashe mumini da gangan, fa jaza'uhu jahannam. Allah ya ce masaukinsa na farko wutar jahannama ce, khalidan fiha, a cikinta zai dawwama. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi, wala anahu, kuma Allah ya tsine masa, wa a'adda lahu azaban aziman, Allah ya masa tattalin azaba mai girma. Wannan bala'i ya kai dan uwa ina zaka da shi? Wanda ya kashe mumini da gangan. To kaji, don haka muke cewa mutanen da aka kashe a Tudun Biri, ƙaramar hukumar Igabi a nan Kaduna, Najeriya, waɗanda aka jefa masu bom har sau biyu, idan da gangan aka yi, Allah ya isa ba mu yafe ba. Allah ya isa ba mu yafe ba. Allah ya isa ba mu yafe ba. In dai da gangan aka yi, lallai wannan masifa ce. Kai ka ce sojojin nan na Najeriya da suka jefa bom wasu irin jahilai ne. Idan ba jahilci ba, kai baka san target ba, baka san abin da zaka harba ba ka harbe shi. Ya halatta ne a doka aikinka abin da baka tabbatar ka tantance ba kawai ka harbe shi cikin gari. Mutane cikin gari suna maulidi, a daji suke maulidin.
'Yan ta'addan ba ga su a hanyar Birnin Gwari ba, wurare kun kasa zuwa, har yau kun kasa ganin ƙarshen su. 'Yan ta'addan ba abin da kuka iya yi musu, kun ƙyale jama'a cikin fitina, kuma an ba ku kuɗi ba iyaka. Ba nan nake gaya muku ba, tsakanin 2015 zuwa 2017 an kashe akan tsaron ƙasa naira sama da tiriliyan 5, amma tsaron bai samu ba akan tsaron ƙasa, kuma jarida ta buga wannan. Amma sai ku huce haushinku akan fararen hula, wai kuskure kuka yi. Jefawa farko kuskure, jefawa ta biyu bayan minti 30 duk kuskure. Mahaukata ne ku, ba ku san daraja. Me yasa baka jefa gidanka ba kuskure, ka jefa matarka da yayanka? Wanda ya jefa bom ɗin, ina matarsa, ina ƴaƴansa, ina uwarsa, ina ubansa, ina danginsa? Wannan abin da ka gani bala'i ne. Zubar da jinin bayan Allah yana yiwuwa cikin mutanen nan akwai na Allah, akwai wanda Allah yake yi da shi, dalilinsa sai Allah ya sako mana bala'i. To kaji, Najeriya ne kadai ta arewa, arewa kadai za a yi wannan. Mutum ya buɗe baki bai jin kunya ya ce wai kuskure ya yi. Idan da gangan aka yi, Allah ya isa, ba mu yafe ba, kuma Allah ya saka mana wannan jini. Muna roƙon duk wanda ya wannan kisa, Allah ya ɗora masa bala'i tun nan duniya. Wanda ya wannan kisa, Allah ya ɗora masa masifa tun nan duniya. Wanda ya wannan kisa, muna roƙon Allah ta'ala kada ya basa ya ji daɗin duniya. Wata ta ce kowa an kashe sai ita kadai, ba miji ba 'ya'ya. Wani ya ce an kashe 'ya'yansa guda biyar. Ko ɗazu ina karantawa a faɗar BBC, wanda su ma dai kun san yadda suke, su ɗin ma sun tabbatar mutum 81 aka yi jana'iza, mutum 81 haka kawai, mutum 81 babu laifin tsaye ba na zaune, ba abin da suka yi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka mana wannan zalunci da aka yi mana. Matuƙar an yi da gangan ne, to muna roƙon Allah ya bi mana wannan haƙƙi. Muna nan kuma muna addu'a, duk wanda yake da hannu, Allah kai mana maganinsa. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce kullu dhanbin asa an yaghfirahu Allah, duk wani laifi da bawa yayi ana sa ran Allah ya yafe laifin nan, sai dai guda biyu Allah baya yafewa. Na ɗaya, illa man mata mushrikan, sai wanda ya mutu yana hada Allah da wani, ya mutu a mushriki, wannan ba yafiya. Aw mu'minan qatala mu'minan muta'ammidan, ko mumini da ya kashe dan uwansa mumini da gangan, da gangan. Malam, da mutanen nan suna da kunya, shugaban sojoji da kanshi ma zai sauka. Inda 'ya'yan kunya ne, sauka rasi, ai gazawa ne. Ba ku ba mutanen ku horo ba, ba ku nuna musu abin da ya dace ba. An ɗauke su aiki ne, aka ba su training, aka kashe dukiya, ana biyan su albashi don su kare al'umma, ba don su kashe al'umma ba. Don haka zuciyarka ba ta iya gamsuwa cewa kuskure aka yi. Zuciya ba za ta gamsu ba, kuma ba sau ɗaya ake ba, abin nan an saba yi, an yi a jihar Nasarawa. Bayan Allah suna hada-hadar shanu, Fulani aka zo aka kashe su, wa'yan ta'adda ne, suna kasuwancinsu. A jihar Benue an yi haka, a jihar Borno ko ba a iya kirgawa, a kashe mutane da rana tsaka, a ce wai kuskure aka yi. To wannan abin da ake, Allah ya isa, ba mu yafe shi ba, kuma Allah ya bi mana haƙƙinmu daga azzalumai. To kaji, manzon mu Annabi Muhammad ya ce duk wanda ya kashe mumini faktabata bi qatlihi, kuma ya farin cikin kashe shi, ya ji daɗi a ransa, ya ji daɗi cewa ya kashe mumini, lam yaqbalu Allahu lahu sarfan wala adla. Allah ba zai karɓa daga wurinsa ba ko wani fansa ko wani aiki na alheri, duk abin da ya Allah baya so. To kaji, don haka da wannan gaba nake kira, ya kai ba fulatanin daji wanda za ka kashe mutum kana alfahari, ana fira da kai a rediyo ko a waya, ka ce ka kashe mutum kaza, kana jin daɗi, kana jin daɗi wai mutum kaza ka kashe. Ina za ka je da wannan magana ta manzan Allah? Ya kai ɗan menene, ɗan banga, ɗan sa kai, wani ɗan banga, ɗan sa kai, haka kawai a ce ‘yan banga sun je gidan wani bafulatani, ‘yan banga 'Yan sa kai sun je gidan wani Bafulatani, suna zargin ɗan bindiga ne, kawai sun kashe shi, sun yanka shi. Akwai adalci? Ina bincike? Ba a ce in ana zargin mutum a yi bincike ba? Ko ƙasar babu doka? Sakewa mutanen da ba su da ilimi, a sake musu dama cewa da sun yi shakka kan wane su je gidansa su yanka shi, wannan ba zai haifar mana da alheri ba. Ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne, ba zai yiwu ba. Don haka muna kira ga gwamnoni da suke su da baka su ce 'yan bindiga, 'yan sa kai su kashe wanda suke shakka, wannan kuskure ne. Me ya amfanin dokar ƙasa? Ko ba doka a ƙasar? Duk mutumin da ake zarginsa, ana zarginsa cewa yana da alaƙa ko informa ne ko bandit ne ko kaza ne, a kamo shi a zo da shi wurin hukuma a yi bincike tsakani ga Allah. Idan laifinsa ya tabbata a hukunta shi, idan laifinsa bai tabbata ba a ƙyale shi. An taɓa samun wani Bafulatani wanda aka kama 'ya'yansa maza kusan guda 9 suna gida a zaune da sunan wai bandit ne. Allah cikin ikonsa ya je ya samu wani babban malami kafin a kai ga kashe su, ana shirin kashe su, ya gaya wannan malamin. Wannan malamin hanyoyi da Allah ya bashi ya buga waya, ya ce yana son a mai alfarma a dakata a yi bincike, in sun tabbata a kashe su, in ba su tabbata ba a sallame su. Da aka zo aka yi bincike, ba su da hannu ko ɗaya a cikin wannan al'amari da ake. Hasali ma su kansu victim ne, an sha ƙwace musu dabbobi. Yanzu don girman Allah da an kashe wani dattijo 'ya'ya maza guda 9, akwai adalci a ciki? Don haka muke kira ga gwamnoni da shugabanni da waɗanda suke cewa kawai a kashe wanda ake zargi. Zargi daban, tabbas daban, ba abu ɗaya ba ne. Akwai tabbas, akwai zargi. Idan mutum laifinsa ya tabbata, muna goyon bayan a hukunta shi, kowane ne shi, kuma kowane matsayi yake akai, amma fa a tabbatar da laifin mutum. Idan ba haka akai ba, ba a yi adalci ba, sannan ƙasar ba za ta zauna lafiyar da ake tsammani ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce ka ji tsoron ku nisaci abubuwa guda 7 masu halakarwa. Daga ciki manzo Allah ya ce kashe rai wanda bai ji ba bai gani ba. To kaji, don haka musulunci ya sanya tsara rayuka da tsara mutunci da hankali da tsara nasaba shine abu na farko a maqasidu shari'a. A cikin maqasidu shari'a shine abu na farko. Allah ta'ala ya ce wala taqtulu anfusakum, kai hatta kawunan kuma Allah bai yadda ka kashe kanka ba, saboda inna Allah kana bikum rahiman, Allah yana tausaya muku, bai yadda ku kashe kanku ba. Idan addinin musulunci bai yadda ka kashe kanka ba, a ta wace hanya ya baka dama ka kashe waninka? Kai karan kanka musulunci bai yadda ka kashe kanka ba. Da fatan ƴan uwa za mu ji tsoron Allah, mu kiyaye da jinanan bayin Allah. To kaji, babu wata doka da ta ba ɗan sa kai dama ko ɗan banga dama ya yanka wani mutum don yana shakka a kansa. Babu wannan doka. Babu wata doka, zan maimaita, babu wata doka a Najeriya da ta ba ɗan banga dama ko ɗan sa kai dama da ya kama wanda yake shakka ya sa wuka yanka shi. Ko da kisa za a yi, idan an kai mutum kotu ya yi laifi, ita kotun za ta ce harbe shi za a yi ko hangin shi za a yi. Ita dokar take faɗan irin kaifiyar kisan da za a yi. Amma bai yiwa a riƙa yin hamajiya, wasu ƙatta kawai su ga ya kamata su kashe wane, su kashe shi. Kar ku manta, yau da za a samu wani dattijo yana da yara, a ce an kama ubansu an yanka, to fa kullum hari suke su samu dama su kashe wannan wanda ya kashe ubansu. Ko ba haka ba, da sunan ɗaukar fansa. Wannan shine abin da ya ɗauko faruwa a Zamfara tun farkon al'amari tsakanin Fulani da manoma. Aka ƙi ɗaukan mataki, aka saka siyasa, aka saka son zuciya, aka waye gari ba Fulatani ba dama ya zo abin da kasuwa sai a mai tara-tara a yanka. Da suka jikinsa, gari ya gagari wancan, daji ya gagari wancan, hanya ta gagari wancan. Ba alheri ba ne. Shi yasa ake so hukuma kar ta siyasantar da jinin mutane, kar a maida wani abin da ba siyasa ba, kar a maida shi siyasa. A tsawata ma alƙalai akan haɗa kai ana cinye shanun Fulani. Duk wannan yana cikin masifun da suka kai mu ga wannan halin. Wasu mutane idan masifa ta zuwa ƙasa kamar Boko Haram, kamar bandit da sauransu, sai su ce to ai zan iya amfani da wannan abun don in cimma burina na siyasa. Sai ya maida abun siyasa, ko mutum nawa zai mutu, Bai damu ba in dai shi zai samu duniya. Allah ka tsare mu da irin wannan muguwar zuciya wanda mutum bai damu ba da zubar da jinin mutane. Allah ya gyara zuciyarmu. Daga baya kuma mutum ya tafka laifi, a samu lauyoyi masu kare su da ƙungiyoyi masu kare mutum. Duk wanda ya laifi, ba Fulatani ne, ba Barbare ne, ba Yarabe ne, ba Haushe ne, ba Larabe ne, kowaye, duk wanda ya aikata laifi ɗaya yake a gaban doka, ba wanda ya fi wani. A hukunta shi daidai da abin da doka ta ce. Wannan shine adalci. Amma kai ka zo ka ce za ka kare wani, to ka shiga uku. Duk wani lauya da ya tsaya wa mara gaskiya a wajen shari'ar zaɓe, ya san bai da gaskiya, ko ya tsaya masa a shari'ar kisan kai, ya san ya yi kisan nan kuma ya tsaya kare shi, ko ya tsaya masa a wata shari'a ta dukiya bayan ya san cewa ya ci dukiyar al'umma, ire-iren waɗannan su ne Allah ya tambaye su a cikin wannan aya ta 109 a Suratul Nisa'i. Allah ta'ala ce ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya. Allah ce ku ɗin nan sarakuna, lauyoyi masu faɗa aji, jadaltum anhum fil hayatid dunya, ku ne kuka tsaya musu a duniya, kuka yi jayayya a madadin su, kuka ƙwace su. Ba a samu dama an hukunta su a duniya ba, yau gashi an waye gari a gaban Allah. Faman yujadilullaha anhum yawmal qiyamati. Yau wa yake da lauyanci? Ina bakar rigar taka da hular soso da kake sawa a kai, yau ina take? Kujerarka ta alƙalanci yau ina take? Damar da kake da shi ta prosecutor, ta ɗan sanda, ta kaza, yau ina take? Jadaltum anhum fil hayatid dunya, a duniya kun kare su, amma yau ga kowa gaban Allah tsirara. Faman yujadilullaha anhum yawmal qiyamah, wa zai ja da Allah yau a iya kwatar su? Amma yakunu alaihim wakilan, Allah zai ce yau wa zai iya tsaya masu ba, ko da mai tsaya masu a samu, ko baka kare musu baka tsaya masu, wa zai iya? Don haka lauya, shiga hankalinka, wannan yan babban riga tana iya halakar da kai. Duk wani wanda yake kare ƙarya, kowane ne, ka'inan man yakunu, ka ce kai can baka ba ta kare ƙarya ba ce. Idan mutum baya da gaskiya, ka ce ka je wani wuri, ni ina karɓar haƙƙin masu gaskiya ne kawai. Kuma wannan bai hana kai arziki, kuma bai hana ka samu rufin asiri. Allah ya gyara zuciyarmu. Ranar tashin alƙiyama, wanda aka kashe shi a nan duniya zai zo jijiyarsa na wuya tana fesar da jini. To kaji, sai ya shaƙo wuyan wani mutum ya kawo shi gaban Allah, sai ya ce ya Ubangiji, sal hadha fi maqatalani, ina son ka tambaya man wannan ya Allah, mene mashi a duniya ya yanka ni, yau ga wuyana na zuban jini, ƙarar wurinka na kawo, a tambaye shi ya Allah, fi maqatalani, me na masa ya kashe ni, a tambaya mai shi ya Allah. Don Allah kana iya ba da amsa? Allah ka tsare mu. Allah ta'ala muke roƙo ya tsare mu. Da haka ya ku bayan Allah, wannan ya sa musulunci ya haramta ko da taimako kar ka yi wurin kashe wani, kar ka yadda ka taimaka da magana ko ka nuna wata ishara yadda za a yi nasara, kai ko a yi kisa ka yi shiru. A yi kisa ka yi shiru ba imani ba ne. Kana ganin kai malam ɗan ba ruwana, ni malami ne ɗan ba ruwana, ban sa baki. To wannan alama ce ta munafunci. Kana da daman kai faɗa akan barna ka ƙi, saboda kar a ce ka sa baki abin da ba ruwanka. Jinin ɗan uwanka ne ba ruwanka, jinin al'umma ne ba ruwanka, haƙƙin jama'a ba ruwanka ciki. Don me Allah ya yi ka malami? Don me Allah ya yi ka wanda yake da dama basarake? Don me Allah ya yi ka ɗan siyasa ko wanda yake da dama faɗa a ji? Allah ya sa mu gyara. Duk wanda ya yi shiru akan kisan da aka yi a Tudun Biri a nan Kaduna, yana da dama ya yi magana ya yi shiru, ko malami ne, ko basarake, ko ɗan siyasa, ko ɗan kare haƙƙin bil'adama, ya sani cewa Allah ba zai ƙyale shi ba ranar tashin alkiyama. Ya ja bakinsa ya gum. To kaji, wannan ɗan mataki da kaga an ɗauka, to fa sakamakon canca kwato ne. Gwargwadon maganar ku, gwargwadon yadda 'yan siyasa za su tsaya maku. Idan kuka zama 'yan tawakkali, babu ruwan 'yan siyasa da ku.
Matasa suna cewa za su fito zanga-zanga ranar 11 ga wata akan kisan da ake yi a arewa. Lallai a ɗau mataki. Babu ko shakka mun faɗa mun maimaita. A musulunci zanga-zanga haramun ne, amma a demokaradiyya zanga-zanga rukuni ne ma daga cikin rukunan demokaradiyya. Idan gwamnatin musulunci ake yi to haramun ne ku fito zanga-zanga. Idan gwamnatin demokaradiyya ake yi kwa iya yin zanga-zanga ku. Sai ka duba ga wanda ake yi. Don haka sai ku duba idan demokaradiyya ake ku yi zanga-zanga ku. A demokaradiyya zanga-zanga halal ne, rukuni ne ma daga cikin rukunan demokaradiyya. Kai ba a gane ma an danne ka sai ka fito. Yawwa, to kaji a musulunci haramun ne, a nan masallaci haramun ne zanga-zanga. Ba a yi wa liman zanga-zanga, ba a yi wa ladan zanga-zanga, ba a yi wa shugaba na Islama zanga-zanga, haramun ne wannan. Amma a demokaradiyya har yanzu muna da hoton Buhari da ya fito zanga-zanga da su Oshiomhole kafin su ma su shaƙe dukiyar al'umma. Ba haka aka yi ba? Kafin su shaƙe dukiyar al'umma su ne 'yan zanga-zanga da babbakun kaya. Don haka wanda ya fito zanga-zanga shi yana so ya fito ka bar shi ya zanga-zangarsa. Illa abin da muke gaya wa matasa, wanda ya fito zanga-zangar neman haƙƙi ba shi ba ƙona haƙƙin wani, ba shi ba taɓa dukiyar wani, amma ba ka da laifi ka zo ka ɗaga kwali ka faɗi matsalarka, wannan ba wanda zai ce ka yi laifi. A musulunci haramun ne, haramun ne a musulunci, amma ɓangaren demokaradiyya ya halatta. Yanzu dubara ta rage gawa ga mai shiga rijiya, don haka sai a san me abin yi, don makaho bai san ana ganin shi ba sai idan an zunguro shi. To kaji, ran mumini ya fi ɗakin Ka'aba daraja, in ji manzon mu Annabi Muhammad. To kaji, rai ba wasa ba. Don wannan muke yabawa mai girma mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Kashim Shettima, Allah ya saka masa da alkhairi. Babu ko shakka ƙoƙarin da ya yi, ya aje matsalolinsa, ya je inda ake kisan nan ya yi ta'aziyya, ya duba marasa lafiya, abin ya yi mana daɗi. Don da ko haka ba mu samu. Ko ba haka ba, sai dai a nemo wani ɗan babbaƙun mutum kawai ya fito ya jawabi. Amma alhamdulillah mun ji daɗin abin da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yi na tashi ya je tare da muƙarrabansa da manyan mutane. Duk da cewa ba mun yafe ba ne, amma mun ɗan ji sauƙi-sauƙi, alamun dai an damu da mu. Alamun an damu da mu, ya aje abin da yake yi, ya je ya ba mutanen nan haƙuri, abin da ya aikata ya kyauta. Dan na ga har sadaka yake ba su. Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya karɓi sadaka. Da fatan za a bi jinanan mutane a ba su diya, ba sadaka suke buƙata ba, diya. Manyan kuɗaɗe, ya nemo manyan kuɗi a bayar. Diya na yanzu ta wuce miliyan 200, kowane mutum ɗaya ta wuce miliyan 200. A fidda kuɗi, a fidda kuɗi a lalita gwamnati a biya diyan mutanen nan. To kaji, kuma ko nawa za a baka bai kai babanka da aka kashe ba, ko nawa za a baka bai kai ɗanka da aka kashe ba. Mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Kashim Shettima, mun ji daɗin abin da kai, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya sa kuma ka ci gaba daga inda ka tsaya har sai ka kai ƙarshe an biya diya. To idan kai wannan ka wakilce mu kuma ka cika aiki, Allah ya saka.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mana gamdakatar ba mu dacewa duniya da lahira. Sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.